Yiwuwa a zaɓe ni gwamna a jihar Katsina in sa idanu in yi shiru in rungume hannuwana, sai abin da ko soja ko ɗan sanda daga tsakiya aka yanke hukuncin su yi shi za a yi.
Your Excellency, zababben gwamna, kamar wanne hali ake ciki dangane da maganar da kai a baya na cewa za ka shiga daji ka yaƙi 'yan bindiga?
Duk inda aka ce ga wata matsala can ta faru, aka ce ga gwamna can, ga kwamishinan 'yan sanda, ga shi kan shi kwamishinan 'yan sandan da kwamanda na sojoji, in dai ka shiga gaba za su bi ka baya a gani, kuma za ku ƙara ƙarfafa wa mutane gwiwa. Ban ce kowane daji za a da ni za a ba, amma dai akwai wuraren da in an yi kuruntu, in Allah da za mu leƙa da izinin. Sai an mana haƙuri, ba da mun fito da safe ba an rantsar da mu, gobe da safe za mu canza jihar Katsina. Sai mutane sun yi haƙuri da mu, za mu hito da tsare-tsare wa'anda kila da farko wa'annan tsare-tsaren ba za su yi mutane daɗi ba, kila da farko mutane da yawa ba za su ji daɗin irin yadda muka fito ba saboda wata buƙatar su bata biya ba, amma dai muna roƙon a yi mana haƙuri, a yi mana afuwa, a taya mu da addu'a. Insha Allahu za mu tsaya a tsanake mu yi gyare-gyaren da ya kamata mu yi, sannan mu fara sako wa mutane ayyuka na alheri domin ci gaban mutanen jihar Katsina.
A sakamakon da aka fitar, kana da ƙuri'a wurin 860,000, yayin da mabiyinka na jam'iyyar PDP yake da ƙuri'a 480,000. To abin da mutane suke zira ido su gani, yaya za ku gamsar da kotu yadda kuka samu wannan ƙuri'u?
Constitution na ƙasa ya ba shi dama ya je ya nemi haƙƙin shi, yana da hujjoji ya gabatar da hujjojin shi. Abinda duk kotu ta yanke hukunci, mu 'yan ƙasa ne, 'yan Najeriya ne, muna ansa hukunci. Mu tun kayan a je kotu ta Najeriya, mu mun kai kanmu a kotun Ubangiji tuntuni. Mun ce duk hukuncin da Allah ya yi a kanmu tun kayan a zaɓe mun yarda da shi. In mun samu mun gode ma Allah, in mun rasa mun gode ma Allah. Hukuncin da Allah ya yi a kanmu mun gamsu da shi, mun karɓe shi.
To masu bibiyar mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan dandali, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau muna tare da zababben gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda, wanda aka bayyana a matsayin wanda ya nasara a jihar Katsina a jam'iyyar APC a baya-bayan nan.
Assalamu alaikum, ya azumi?
Wa alaikum salam, alhamdulillah.
Masha Allah.
To an yi zaɓe a jihar Katsina na gwamna, kuma Allah ya sa kai ne kai na wato nasara. Ya kuka ji da ita wannan nasara ɗin?
Ai nasarar da muka samu nasara ce daga Ubangiji, kuma ba ƙarfinmu ba, ba dabara mu ba, iyawanmu ba. Allah ne ya ba mu wannan nasara, muna godiya gare shi. Muna godiya ga al'ummar jihar Katsina da suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka yi mana zaɓe wanda aka daɗe ba a yi irinsa ba a jihar Katsina. So wannan godiya ce ga Allah. Mun gode, alhamdulillah.
Yadda ta kasance kuna irga rumfunan da kuka faɗi ba rumfunan da kuka ci ba, shi yasa watakila jam'iyyar adawa ta PDP ta ce bata yarda da wannan sakamakon zaɓen ba, domin ita ce ta ci zaɓe na shugaban ƙasa. To kuma a wannan jiha da wurin ƙuri'a wurin 7,000, to ya za a ce da aka zo zaɓen gwamna kuma a yi mata wannan rata haka mai yawa? Suna ganin kamar akwai maguɗi ciki. Ya za ku yi da maganar su a kotu?
Mutane suna mantuwa kuma suna rasa bambance abubuwa yadda suke. Zaɓen farko da aka yi, mutane su fahimci cewa zaɓe guda uku ne aka yi a rana guda. APC ta ci sanatoci guda uku, wanda tazaran maki tsakaninta da PDP ya kusa 50,000. Mun ci ɗan majalisu guda tara cikin 15, wanda tarazan makin da ke tsakaninta da APC wajen ƙuri'a 30,000 da wani abu ne. An yi zaɓen shugaban ƙasa wanda tazarar nan, kamar yadda ka faɗa, ƙasa da 7,000 ce. Wanda kuma wannan kana iya alaƙanta shi da ɗan nau'i na ƙabilanci da nau'i na ɓangaranci, wanda duk a siyasar Najeriya ba ka iya bambanta shi irin wannan. Kuma duk da wannan abin da aka yi, jihar Katsina ita ce ta ba Tinubu ƙuri'u ta uku a yawan ƙuri'u a Najeriya. Sannan kuma abin da za a fahimta, akwai bambanci tsakanin zaɓen gwamna da zaɓen shugaban ƙasa. Wannan abin bayyane yake a zahirance. Domin idan ka kalli zaɓen gwamna, Zaɓen shugaban ƙasa mutane na ƙasa ba su damu da shi sosai ba kamar yadda mutane suka damu da wanda zai zama masu gwamna a jihar Katsina. So rashin fahimta ce ko rashin basira ce a wani ya ce an yi zaɓe na shugaban ƙasa, ƙuri'un zaɓen gwamna sun fi yawa. So mutane ya kamata su sani, duk runwar jihar Katsina in ka kalle ta, babu runwar da ƙuri'un takarar gwamna ba su ɗara ƙuri'un ɗan takarar shugaban ƙasa ba.
A sakamakon da aka fitar, kana da ƙuri'a wurin 860,000, yayin da mabiyinka na jam'iyyar PDP yake da ƙuri'a 480,000. To abin da mutane suke zira ido su gani, yaya za ku gamsar da kotu yadda kuka samu wannan ƙuri'u?
Constitution na ƙasa ya ba shi dama ya je ya nemi haƙƙin shi, yana da hujjoji ya gabatar da hujjojin shi. Abinda duk kotu ta yanke hukunci, mu 'yan ƙasa ne, 'yan Najeriya ne, muna ansa hukunci. Mu tun kayan a je kotu ta Najeriya, mu mun kai kanmu a kotun Ubangiji tuntuni. Mun ce duk hukuncin da Allah ya yi a kanmu tun kayan a zaɓe mun yarda da shi. In mun samu mun gode ma Allah, in mun rasa mun gode ma Allah. Hukuncin da Allah ya yi a kanmu mun gamsu da shi, mun karɓe shi. Kuma duk wani hukunci da wani ma zai yi, wallahi tallahi mu mun shirya mun karɓe shi. Abinda da yake da muhimmanci, mun fito mun nemi al'umma su zaɓe mu, kuma al'umma jihar Katsina sun zaɓe mu, sun zaɓi cancanta, sun zaɓi ƙwarewa, sun zaɓi mutanen da suke ganin za su riƙe masu amana su da ta dukiyoyinsu. Kuma alhamdulillah, mutanen nan da suka fito 859 da 892 suka zaɓe ni, alhamdulillah muna godiya gare su. Dukkan ma sauran mutanen jihar Katsina da suka fito har suka zaɓi wasu jam'iyyu na adawa, duk muna godiya, saboda wannan shine dimokuraɗiyya.
A matakin ƙasa, zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa hannayensa ga 'yan jam'iyyar adawa. Ku a Katsina, ganin irin turka-turkar da aka sha tun kafin lokacin da ka samu tikitin na jam'iyyar APC, aka zo aka yi yaƙin neman zaɓe mai zafi, to amma duka dai Allah ya sa ka samu nasara. Shin akwai wani tanadi da kake da shi na ɗinke baraka a siyasar jihar Katsina?
Ai muna cin zaɓe. A na bayani na na farko da nema al'umma shine cewa ina kira ga duka waɗanda muka yi takara da su su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu kawo ci gaba a jihar Katsina. So na buɗe hannayena, na buɗe zuciyata, na buɗe ƙirjina, ina roƙonsu su zo mu haɗu baki ɗaya mu kawo ma jihar Katsina ci gaba.
Batun tsaro, wanda jihar Katsina take ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da matsalar tsaro, wani tanadi kai na tunkara wannan matsala?
Na faɗa, na faɗa, na faɗa maganar tsaro, na ce ita ce number one, domin abubuwan nan na tsaro ba za mu iya gudanar da shi ba sai idan mun natsu. Duk abubuwan da muke so mu kawo na ci gaba a jihar Katsina ba mu iya kawo su idan babu tsaro a jihar Katsina. Kuma kamar yadda al'umma ke ta faɗa, ina jin mutane sukan zauna su yi ta bankaura suna faɗar cewa abin tsaro hannun gwamnatin tarayya yake da 'yan sanda da sojoji. Ban yi gardama ba, amma bai yiwuwa a zaɓe ni gwamna a jihar Katsina in sa idanu in yi shiru in rungume hannuwana sai abin da ko soja ko ɗan sanda daga tsakiya aka yanke hukuncin su yi shi za a yi. A'a, za mu ba da tamu gudunmuwai, za mu yi ƙoƙari mu samu namu mutane a ƙauyukan da suke, kuma mu ga yadda za mu yi su haɗu da 'yan sanda da sojoji, mu ba su kayan aiki, mu ga abubuwan da za mu iya yi domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina.
Your Excellency, zababben gwamna, kamar wanne hali ake ciki dangane da maganar da kai a baya na cewa za ka shiga daji ka yaƙi 'yan bindiga?
Wannan maganar tana ta yi, amma inda ba ƙasa ake gardama kokowa. Kun san ya kamata al'umma su fara yarda da abubuwan da muke faɗa musu. Tunda a lokacin da muka je kamfen, hanyar duk da aka ce ba a bi saboda matsalar tsaro, an hana a bi ta officially, mun bi ta. Garuruwan da ko jami'an tsaron suna tsoron su je su, mu mun je su, mun tsaya mun yi lecture cikin garuruwan nan, mun magana da al'umma. Hanyoyin nan mun bi su, mun je. To wannan ya kamata mutane su fara yarda da cewa da gaske muke yi. Kuma abin da muke cewa kyakkyawan shugabanci, duk inda aka ce ga wata matsala can ta faru, aka ce ga gwamna can, ga kwamishinan 'yan sanda, ga shi kan shi kwamishinan 'yan sandan da kwamanda na sojoji, In dai ka shiga gaba, za su bi ka baya a gani, kuma za ku ƙara ƙarfafa wa mutane gwiwa. Ban ce kowane daji za a da ni za a ba, amma dai akwai wuraren da in an yi kuruntu, in Allah da za mu leƙa da izinin Allah.
Kana da ƙwarewa a ɓangaren kawar da talauci, kama jagoranci hukumar gwamnatin Najeriya wadda ke da alhakin bayar da tallafi ga ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa. Shin akwai wani tsari da za ku fito da shi idan har aka rantsar da kai gwamnan jihar Katsina, yadda duk tallafi ko wani taimako na gwamnati idan ka ba da za ka tabbatar da cewa ya kai ga talakawa?
Da an rantsar da ni, zan kafa hukuma ta ƙanana da matsakaitan masana'antu a jihar Katsina wadda za ta zama ƙarƙashin ofishin gwamnan jihar Katsina, domin in sa idanu in tabbatar da nagarta ayyukan da ake yi, in tabbatar da cewa abubuwan da aka kamata su je sun je ga wanda ya kamata su je wurin shi, ba wanda bai kamata ba. Kullum abin da za mu yi ƙoƙari mu kiyaye in muna son mu nasara a gwamnatinmu da kuma mu yi nasara a ƙasarmu, sai mun riƙa ba mutanen da suka cancanci abu abin da ya kamata mu ba su, mu kauce ma alfarma, mu kauce ma son zuciya, mu kauce ma wane daga wurin wane ya fito sannan ya samu wata biyan buƙata. Kamata ya yi mu sarki cewa duk mutanen jihar Katsina wa'anda suka fi cancanta su samu abun su suka same shi. Don haka in Allah ya yarda, shi yasa na ce zan sa ta a ofishina, kuma zan kula da al'amuranta, kuma zan kula da yadda ake gudanar da ita, kuma za mu kula da cewa duk horarwa da tallafi mun ba da shi a inda ya cancanta mu ba da shi, ba a son ranmu ba ko son zuciyarmu ko bisa ga son zuciyar wasu al'umma.
Waɗannan shirye-shirye da kuke da su wurin ciyar da jihar Katsina gaba, za a gansu a nan take ne da zarar aka rantsar da ku a kan mulki, ko kuwa sai an ɗan kai wani lokaci haka?
Abin da nake son in ƙara kira ne nake son in yi ga mutanen jihar Katsina, sai an mana haƙuri. Ba da mun fito da safe ba an rantsar da mu, gobe da safe za mu canza jihar Katsina. Sai mutane sun yi haƙuri da mu, za mu hito da tsare-tsare wa'anda kila da farko wa'annan tsare-tsaren ba za su yi mutane daɗi ba, kila da farko mutane da yawa ba za su ji daɗin irin yadda muka fito ba saboda wata buƙatar su bata biya ba. Amma dai muna roƙon a yi mana haƙuri, a yi mana afuwa, a taya mu da addu'a. Insha Allahu za mu tsaya a tsanake mu yi gyare-gyaren da ya kamata mu yi, sannan mu fara sako wa mutane ayyuka na alheri domin ci gaban mutanen jihar Katsina.
Dr. Dikko Umar Radda, zababben gwamnan jihar Katsina, DW Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Ina godiya, Allah ya sa mu sha ruwa lafiya.